وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 18 ga watan 11 ko hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442, wanda yau ita ce ranar 29 ga watan 6 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 67. Darasi na 67 ko? Muna kan babban tabi'i Al'ahnafu Ibnu Qais. Al'ahnafu Ibnu Qais ko? Shafi na 461. An ga wurin? To mun tsaya ne inda dattijai suka samu tafiya ganin manzan Allah a lokacin da shi ko Al'ahnafu Ibnu Qais bai samu dama an tafi da shi wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ba, saboda yanayin shekarunsa da kuma kasancewarsa yaro ƙarami. Wato wannan dalili ya janyo bai zama sahabi ba. Inda an yi wannan tafiya da shi, to da shi ma sahabi ne. To sai ba a yi tafiyar da shi ba, don haka dai Allah bai kaddara ya ga annabi ba, sai ya zauna a matsayin mai tabi'i. Haddasa al-Ahnafu qala, haka ne ko? Ahnafu yana faɗi yana cewa, bainama ana atufu bil baitil atiqi fi zamani Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu. Yace wata rana ina ɗawafi a nan ɗakin Ka'aba a zamanin Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda. Iz laqiyani rajulun a'rifuhu, sai ga wani mutum ya ganni wanda ni ma na san wannan mutumin. Fa akhadha biyadi, sai wannan mutum ya kama hannuna. Wa yake ba mu wannan labarin? Ahnaf ibn Qais ko? Ya ce wata rana ina kan ɗawafi. Kamar da aka sani, wurin ɗawafi matattara ce ta jama'a, za ka iya haɗuwa da wanda ka daɗe baka gan shi ba. Ya ce kawai sai ga wani mutum mun haɗu da shi, wanda wannan mutum na san shi, ya kama hannuna. Wa ƙala, sai ya ce, ala ubashiruka, ya kai Ahnafu, ashe bana maka wata bushara ba? Ina da wata bushara gare ka. Qultu bala, na ce ƙwarai ko ina buƙatar wannan bushara, a taimaka min da ita. Qala, ya ce, ama tadhkuru yawma ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila qaumika? Ka iya tuna ranar da manzon Allah ya aiko ni garinku? Eh, ka iya tuna ranar da annabi ya aiko ni garinku? Ana gane magana? Zuwa ga jama'aka, li'ada'uhum ila Islami, domin in kira su zuwa ga addinin musulunci. Ai kun gane magana? Kenan shine mutumin nan na baya wanda aka aika shi ina? Garin su Ahnaf ya yi wa'azi. Yana wa'azin mutanen kamar za su musulunta, kamar ba za su musulunta ba.
Wane ne ya ƙarfafa su don su musulunta? Shi Ahnaf. Ana ganewa ko? To wannan malami da aka tura garin domin aikin da'awa, to shi ne wanda ake magana. Eh, ya ce ka iya tuna wannan lokaci da manzon Allah ya aiko ni garinku, wanda faja'altu ad'uhum wa a'ridu alaihim ad-dukhula fi dinillahi. Idan ka tuna, a lokacin ina ta da'awa mutanen naka, ina kwaɗaita musu musulunci, ina bujuro musu da addinin Allah. Faƙulta anta yawma idhin ma qulta. Dalilin da yasa aka samu nasara a wannan rana, kai ne ka faɗi abin da ka faɗi. Ai an gane? Ya ku jama'a, ya na ga kuna taraddudi? Ku amsa kiran Allah. Wannan kalma da ya faɗa sai ta zaburar da kowa, sai musulunta. Ana ganewa ko? Ya ce to na yi wa'azi, kai kuma ka faɗi abin da ka faɗi, wanda ya ƙarfafi gwiwar jama'a suka musulunta. Qultu bala, sai na ce ƙwarai ko an yi haka, tabbas haka akai. Kala, ya ce fa inni raja'atu ila nabi alaihi salatu wassalam. A wannan rana ni na koma wajen manzon Allah, wa akhbartuhu bi maqalatika, na ɗauki labarin abin da ka faɗa na gaya wa manzon Allah. Eh, ga abin da ka ce. Faƙala, sai annabi ya maka addu'a, ya ce Allahumma ghfir lil ahnafi. Eh? Wannan Ahnaf, ya Allah ka gafarta masa. Eh, wannan addu'a ce sai aljanna. Ana ganewa? Eh, annabi da kansa ne ya roƙo a wurin Allah. Idan ko Allah ya gafarta masa, to magana ta ƙare. Wannan addu'a ta manzan Allah ita ce busharar da yake masa. Fakana al-Ahnaf ya kulu, Ahnaf ya kasance yana cewa ma min shay'in min amali arjali yawmal qiyamati min da'awatir rasuli alaihi salatu wassalam. Babu abin da nake fata, nake sa rai in makalkale da shi in tsira a filin alkiyama irin wannan addu'a ta manzan Allah. Ba ni dogaro da sallata, ba ni dogaro da azumina, ba ni dogaro da wani aiki da na aikata a nan duniya. Na fi dogaro da addu'ar manzan Allah. Ana ganewa? Kaga wanda ya san darajar me? Darajar addu'ar manzan Allah. Wannan addu'a da annabi ya yi masa, to ta fi masa sallah, ta fi masa azuminsa, ta fi masa kowane aiki ya aikata. Gara masa wannan addu'a, ya fi ganin sai ta fi saurin kai shi fiye da me? Fiye da wani aikin da ya aikata. Kaga wannan zai gwada maka magabata ba su ruɗar kansu da aikinsu, kamar yadda mu yanzu muna ganin kawai aikin mu ai ba dai muna sallah ba a jam'i, muna ai da mun mutu kawai shikenan. Kai ka ce wani abun a zo a gani muke yi. Eh, gani muke muna yin daidai, gani muke muna yin addini. Inda wani zai haska mana cewa tafiyan nan tamu fa ba ma daidai muke yi ba, to yana iya zama maƙiyin mu. Eh, don muna ruɗar kanmu, muna ruɗar kanmu da aikinmu. Eh, muna kuri da aikinmu. Shi ni da nake sallah kuma ina ba da sadaka, har ma karatu nake zuwa, yaya? To duka don Allah kake yi, kuma Allah ya yarda da shi, Allah ya karɓa, kana da tabbas. Sai dai a ci gaba da aiki. Allah ya samu dace. Walamma lahiqa rasulul karimu sallallahu alaihi wa sallama bin rafiqil a'la, a lokacin da manzon Allah ya koma ga Allah, wa tala Musailamatul Kadhabi ala nasi bi ifkihi. Musailamatul Kadhab ya shigo wa mutane da ƙaryarsa. Wartadda anil Islami bi sababihi man irtadda. Waɗanda suka yi tuntuɓe, suka zame, suka bar musulunci, suka bari. Ai duk mun san wannan bayani, ba sai na maimaita ba. Maza ilaihi al-Ahnaf ibn Qais Ma'a ammihi almutashammas. A lokacin da kowa yake gudunsa, shi ko Al'ahnaf niƙar gari ya yi da shi da ɗan uwan mahaifinsa, ya ce mu je mu same shi. An gane magana? Ana gudunsa saboda ya zo da wani abu daban, ko ya ce mu je mu same shi. Eh, ba ya ce shi annabi ba ne, mu je mu same shi. Wannan baffansa ne, ɗan uwan mahaifinsa, shine almutashammas. Liyalqayahu wa yasma'a minhu. Na farko dai su samu ganin Musailama, sannan su yi mai su ji daga bakinsa. Eh, yawa. Wa kana al-Ahnafu yawma idhin fi bawakiri shababihi. To a wannan lokaci al-Ahnaf yana farko farkon samartakansa. An gane ai, irin shekara 10, shekara 10 ba shekaru, yana cikin bawakiri shababihi. Falan ba kharaja min indihi. To nan ba a ɗauko mana labarin da abin da ya faru ba, an yanke labarin, amma ɗauki ba daɗi akai. Da suka fito bayan sun saurare shi, qala al-mutashammas libni akhihi, sai wannan mutashammas ya ce wa ɗan ɗan uwansa, wa kenan? Al-Ahnaf ko? Baffan Ahnaf yake ce ma al-Ahnaf, ya ce: kaifa ra'aitar rajula ya Ahnaf? Yana auna me kwakwalwarsa, yana auna fahimtarsa. Ya kai Ahnaf, ya kaga wannan mutum mai cewa shi ma annabi ne, me ka fahimta? Faƙale ce: ra'aituhu mubtilan yaftari al-kadhiba ala Allah wan nas. Eh, na same shi maƙaryaci ne, yana ƙaga ƙarya ga Allah, yana yanka wa mutane ƙarya. Kaga shi kenan ya rusa shi. Wannan da ka gani mubtilan, rusashe ne, ba inda za shi, babu inda za shi. Saboda me? Yaftari al-kadhiba ala Allah, yana yanka wa Allah ƙarya, wa ala nas, mutane ma yana musu ƙarya. To don haka ba zai karko ba. Ai kaga ya faɗi me? Ya faɗi ra'ayinsa, haka ya fahimta. Faƙala lahu ammuhu mumazihan, sai ko baffansa ya ce masa, yana mai mishi ba'a, yana mai wasa, ya ce: ala taksha ala nafsika in akhbartuhu bi takdhibika iyahu? Kai baka jin tsoro in je in gaya masa cewa kai ka ƙaryata shi? Ana ganewa? Baka tsoron in je in gaya mai cewa wannan yaron yana ƙaryata kawai kai ba annabi ba ne? Baka tsoro? Faqala al-Ahnafu, sai Ahnaf ya ce: inda zalika uhalifuka indahu. Sai mu rantsa-rantsa a gaban shi. Ai in dai ka je ka faɗa haka, to za mu yi rantsa-rantse. An gane ai, a gabansa. Eh, fa hal tahlifu annaka lam tukadhibhu kama kadhabtuhu? A gaban shi zan tambaye ka in ce kai ɗin zaka rantse baka ƙaryata shi ba kamar yadda na ƙaryata shi? Kai wanda yaro ya ka je ka ce ina ƙaryata shi, ni kuma sai in ce kai kuma ka rantse baka ƙaryata shi ba kamar yadda ni na ƙaryata shi, kai ma rantse. Eh, yaya? Ana ganewa? Wannan zai gwada maka magana ba ƙarama ba ce, kuma wannan zai gwada maka zaka'a, basira irin ta wannan yaro. Eh, to daga nan wata dhahaka alfata wa ammuhu wa thabata ala islamihima. Wannan matashi da shi da baffansa suka yi wasa da dariya, suka ci gaba da tabbata a musuluncinsu, ba wanda ya bar musulunci. Wannan guguwa ta Musailama ba ta ɗebe su ba. Ana ganewa? Ba ta kwashe su ba. Wala garabata idza akhadhaka la'ajabu. Malam ya ce ba zan yi mamaki ba idan mamaki ya kwashe ka, wannan ba bakon abu ba ne ai. Wastabaddat bika dahshatu min hadhihi almawaqif alhazimati alhasima. Idan aka wayi gari ad-dahshatu, mamaki, mamaki ya ɗaiɗaita hankalinka, Na irin wannan matsayi alhazima mai ƙarfi, alhasima wanda yankakke, matsaya guda, kaifi ɗaya. Ba zan yi mamaki ba idan wannan kaifi ɗaya ya kwashe irin wato matsayarsa, yadda yake tsayawa kaifi ɗaya kuma ya tsaya tsayin daka da ƙarfinsa akan abin da yake baya tashi. Kaga da cewa ya babba ya haƙuri kar ka je, kaga yanzu ya riga ya me ya yi rauni. Ko ba haka ba? Amma cewa ya ana zuwa kai ma kana zurma ni zan zurma ka. Wannan shi ake ce ma abin nan sur'atul badi, wato mutum ya iya tuno abin da ya kamata ya faɗa cikin ɗan lokaci, ya iya ba da amsa kuma abin ya dace da abin da ake nema. Ce kana zurma ni ina zurma ka. Eh, ba dai ƙaryata shi ne ba, ni da kai duk mun ƙaryata shi, tunda dukkan mu mun yadda maƙaryaci ne, dan aka mu je mu mutu tare. Eh, so da haka irin wannan mataki nashi, malam ya ce ba bakon abu ba ne idan ka yi mamaki, domin abin mamakin ne. Allati yaqifu hal ahnafu fi azaimil umuri, irin wannan matsayi da ahnafu yake ɗauka a lokacin da al'amura suka girma, ala ragmi min hadathati sinnihi, duk da ƙananan shekarunsa. Ana ganewa? Kana auna waɗannan yaran, kana auna yaranmu. Eh, kana auna yaranmu yadda Turawa suka karɓe su a hannunmu. Kai yanzu ɗan shekara 10, to mutum ya shekara 30 yana shiga kicin yana karɓar abinci, shekara 30, amma yana cin abincin babansa, baya jin kunya kuma baya ganin naƙasu akan haka. Shekara 30. Eh, abin da ya ɗauka baban shi ne wahalalle, shi zo duniya ya tara kuɗi, shi kuma ya zo duniya don ya ci kuɗin. Wanda inda baban shi irin shi ne da ba tara ko kwabo ba a gidan. Eh, inda irin shi ne, ƙarshe lokacin da babansa yake tsaransa ya yi nisa da tara abin duniya. Eh, so don haka ala ragami min hadasati sinnihi, lakin na ajabaka sayaqdi, kai mamakin da kake ciki yanzu yanzu zai gushi. Wa dahshataka satazulu, wannan mamaki naka zai gushe. Idza arafta anna fata bani tamimin kana nadiran min nawadiri dahri fi hiddatil al-khatiri. Idan nan gaba kaɗan ka zo ka gano anna fata bani tamimin, wannan yaron tamimawa, kana nadiratan min nawadiri dahari, wato wani kaɗaitacce ne daga cikin kaɗaitattun zamani. To kila za ka yi ɓaro ka ce wani fitacce ne. Ai kaga duk wanda ka ji yayi fice akan wani abu, za ka samu ire-iren su ai za su kirgu ko? Sai a ce nadirai, waɗanda suke 'yan kaɗan. To shi wani irin nadiri ne, irinsa 'yan kaɗan ne fi hiddatil khatiri, a wajen kaifin ƙwaƙwalwa. Nan gaba kaɗan za ka daina mamaki, don nan gaba kaɗan zai bayyana gare ka wancan abin da ya ba komi ba ne. In dai a kaifin ƙwaƙwalwa ne, to ko a wancan zamanin daban yake, ire-iren su ba su da yawa. Ana ganewa? Yawa. Kasan wancan lokacin, alhamdulillahi, lokaci ne da ba bakin ciki. Ina ji ba ku fahimci abin da nake faɗi ba. Ba wai abin ba shi dan ƙa'imi ba, amma a zukatan mutane akwai tsoron Allah. Idan wannan ya iya abu, za a taro a ce ya iya, a goya masa baya. Ana ganewa? Amma yanzu ko taruwa aka yi a ce ana ƙungiya, to fa duk wanda ya tashi sai ya dubi wawan ciki, sai ya fito da shi ya ta ɗaga shi, domin shi shi yake so ya ɗaga, ko da musulunci ba zai amfana da wannan ba. Ga masu basira da hazaƙa, saboda ba su nuna kansu ba, ko ba su ganganci ba, sai a aje su a gefe guda, saboda ana gini ne kan son zuciya. Ana ganewa jama'a? Gini ake kan son zuciya. Ina gaya maka cikin addini banda wajen addini. Dama 'yan duniya su ai 'yan duniya ne, amma ina ake sa ran a yi daidai? Ba wajen masu addini ba? Kama tun daga ƙungiyoyin addini, ko wasu irin ƙungiyoyi ne, in dai na addini ne, Malam, da an tashi aka ce a nemo masu hazaƙa, to fa wanda aka ce ya nemo ɗin nan ko ya kawo masu hazaƙa, zai ɗebo waɗanda yake ganin suna masa biyayya, waɗanda shi su yake so ya ɗaga, ko da ba su suka dace ba. Jama'a, kuna gane wannan? Ko da ba su suka dace ba. Sai a wayi gari ga masu basira wanda Islama zai amfana da su, sai a ba su nan zaune. Sai ya zama wannan damar ba a ba su ba ma, bare basira su ta bayyana. Shikenan, tunda ba su ake so su bayyana din ba. Wasu kawai suna abin ɗin kansu ne ala saha. A ce inna ma farada nafsahu ala saha, ya tunkudo kansa ne, dole aka yadda cewa shi ɗin shi ne. Amma inda domin isharar wane da wane ne, to da ba a jin labarinsa, ba a jin labarinsa. An riga an binne shi, an riga an danne shi. Alhali ko ga hazaka. Idan kuma ka dawo gefen 'yan duniya, yau za ka ga yaro Allah ya ba shi basira, yana iya ƙera mota ko yana iya ƙera wata na'ura ko malam an yi ƙoƙari a sashi a Facebook ana bara, ce wannan yaro a taimake shi. Haka nan zai ƙare a banza. Kuma inda za a buɗe ƙofa, waɗancan waɗanda ba mu ba za su iya zuwa su ɗauke yaron su maida shi abincin abincinsu. Ba su ko kuna fahimta ba? Su daga can inda za a buɗe ƙofa ce ga wani yaro ya iya ƙirƙiro kaza da kansa tun ba a koya mai ba, sai su zo su ɗauke shi su tafi da shi. Wata rana ɗanku ne zai yi abin da za ku saya. A ce in za ku je siyo abin ma kun yi canjin dala, kuma ɗanku ya yi. Ana ganewa? In za ku, saboda me? Ku kun nuna cewa ba ku da niyyar ci gaba. Mai basira a cikin ku baya da mutunci, baya da kima, baya da daraja. To abin da yasa na 'yan duniya bai faye damun mu ba, inda ka san badakalar da ke cikin ƙungiyoyin addini, badakala ta gaske, ka cire magana badakalar kuɗi, malam, badakalar basira ma ana yi. Ana ganewa? A ce a kawo limami wanda zai ba da sallah, mutum ya ɗauko ruɓaɓɓen mutum ya kai ga lafiyayyen mutum wanda zai ba mutane saƙon da ake buƙata. Yana ba shi ya ce mai uwa a bakin murhu wai ba ya ci tuwansa ba miya ba. Eh, ana ganewa? Ga wanda zai ba da saƙonnin da ake buƙata, sai a katange shi, a sha makance shi, sai a ɗauki wanda ake so sai a kai. Wannan badakala tana nan cikin ƙungiyoyin addini. Don haka wanda yake so ya zama wani abu dole ya koma ya liƙe ma wancan shugaban, ya zamanto mishi abdun mamlukun la ya ƙadiru ala shay, ya zama kallun ne ala maulahu. Ana ganewa ai? Haka zai zama. To shikenan, yanzu ya cancanta. To idan wayanda aka ba amana addini sun cuci addinin, to malam, idan wani ɗan duniya ya cuci ɗan uwansa ɗan duniya, ina gaba kayi mamaki ba. Eh, don haka malam ya ce mamakin da kake yi ma gushewa zai yi idan ka bincika ka gano wannan yaron Al'ahnafu Ibnu Qais nadiratan min nawadiri dahari fi hiddatil khatiri, wajen kaifin ƙwaƙwalwa, wa tawaqqudi zakai, da zabalbalan basira, wato hazaƙar shi da kwakwalwar shi wani irin zabalbala ma take yi. Ana ganewa? Ajiya ce ta Allah. Kai ka san wasu mutane ajiyar Allah ce. Abin da suke da shi ma ba wahala suka yi ba suka samu, ajiyar Allah ce. Duk wanda ya ce zai inkarin ajiyar Allah yana da wahala. Allah ya duba wani mutum ya aje basira a kansa, kai kuma ka ce kana so ka disashe shi, ka ɗauko wa kanka wahala. Eh, wasu dukan nazara ko wasu dukan nazara da ainihin wato kyakkyawar fahimta, wa safa'il fitra, da wankakkiyar ƙwaƙwalwa Allah ya bashi. Eh, ka san wasu za ka gani suna ƙoƙari, amma kwakwalwar tasu kamar an jika dusa. Eh, kwakwalwar kamar an jika dusa, shiru kake ji, ai tai ai tai, saboda haka dai Allah ya yi shi. Wa annahu kana منذ nu'umati azfarihi. To kaji sirrin kuma wannan yaro Al-Ahnafu Ibnu Qais, tun lokacin laushin farasansa, farata gida ko Farce, farata, yau wato Hausa ce nake ga ko ba daidai ne ba. To tun lokacin laushin faratansa, tun yana yaro kenan ko, shine nu'umata azfarihi yujalisu mashyakata qaumihi. Yakan zauna gefe, dattijai suna fira yana gefe. Kaga wanda ke da irin wannan, akwai alamun zai zama wani abu. Yau misali karatun nan da muke yi, dan dai banda duka mu 'yan neman abinci ne nan, mun taho mun baro yara, a ce ga yara cikin mu mun sassaƙa su, to duk yaron da ya zauna ana irin wannan, yau da gobe, yau da gobe, zai saba da halin girma. Ana ganewa? Yauwa, saɓanin wanda ba a zuwa da shi irin wannan zaman, da ya yunƙura nan a danne shi, in ya tashi can a danno shi, can ma da ya ɗaga, to tun bai saba ba har ya saba. To shi tun yana yaro yana zama da dattabai. Wa yaksha andiyatahum, yana bibiyan majalisansu, abin nan dandali, an san dandali ko, wajen firansu. Wa yashhadu mu'tamaratihim, yana halartar mitin mitin ɗinsu. Wa yatatalmazu ala aidi hukamaihim, yana karatu a hannun masu hikiman cikinsu. Baba, menene kaza? Me ya kaɗa kaza da kaza? Wa hulama'ihim, da masu haƙurinsu. Idan ya ga wani mai haƙuri ne, sai iman ne mushi. Haddasa an nafsihi qala, wata rana yana ba da labarin kansa ya ce, kunna nakhtalifu ila majalis Qais ibn Asim al-Minqari. Ya ce mun kasance muna zariya, shine nakhtalifu, muna yin zariya, muna kai komo majalisar wani bawan Allah da ake kira Qaisu ibn Asim al-Minqari. Eh? Mukan yi zariya kai komo. Bahaushe ce ko wace zomo ya ci gudu. Eh? In ka ji wani, eh, duk waɗanda ka ji duniya ta ɗaga su ɗin nan, aka ɗauki alƙalami aka yi rubutu a kansu, malam, idan ka bibiye su, to da za ka gano wahalar da suka sha kaɗai ya ishe ka ilimi. Eh? Eh, ya ce naktalifu, haka muke zariya muna kai komo wajen wani babban malami wanda ake kiransa Qaisu ibn Asim al-Minqari, linata'allama minhu al-hilma. Ba abin da ya kai mu gunsa sai dan mu koyo haƙuri. Kuna gane magana? Makarantar shi mun shiga ne kawai mu yo digiri akan haƙuri. Eh? Digiri akan haƙuri. Kai, wato mu matsalolinmu, da zaran karatun da yana fita, za ka riƙa gane inda matsalolinmu suka fito suka same mu. Mun samu kanmu ne kawai dumu-dumu a ciki. Wata makaranta a cewa na tsakaninka da Allah, ka taɓa zuwa makarantar koyon haƙuri? Idan amsa ta zama a'a, eh, babu ko? To shi ke to yau ga ta kaji, ga ta kaji, makarantar koyon haƙuri. Malami ƙwararre wajen haƙuri, mun je makarantarsa don mu koyi mai haƙuri. To nan kusa, tun da ba makarantar, ka karanta littafin da ake ce ma Asabru. Sunan littafi ne Asabru, mujalladi babba kama haka. Haƙuri, nan ne za ka ji haƙurin da in ka yi shi kayi haram. Haƙuri ne, amma in ka yi kayi haram. Akwai asabrul mazmum, akwai asabrul Mahmud. Ana ganewa? Yawwa, nan ne za ka ji wani mutum gaba ɗaya kana karanta maganar shi yadda ka san ba zuciya a cikin jikinsa, kuma yana da zuciya. Sai an taɓa Allah sai ta motsa. Idan shaidan ya zo sai ya ga kaman baya da zuciya. To kaji, to mu ko littafin ma mu samu mu karantar da kanmu, tunda makarantar da ya zahiri ba mu ganta ba. Eh? Kuma yau da wani zai buɗe makarantar koyon haƙuri, ƙarshe za mu ga cewa ya haukaci. Haka za mu kalle shi, amma wannan mahaukaci ne, makarantar koyon haƙuri. Saboda jahilcinmu ya kai haka, ya kai muna namar zato za mu yi. Eh, ai matsalolinmu suna da yawa. To mu je da mu je yadda aka kare. Ya ce muna zuwa wajen makarantar Qais ibn Asim al-Minqari, ba abin da ya kai mu sai koyon mai haƙuri. Kama naktarifu ila majalis ulama linatalaqqa minhum ilma.
Kamar yadda muke zuwa makarantar malamai don neman karatu, nan abu biyu ne mabambanta. Yadda muke tafiya zaure-zaure don neman ilimi, haka muke zuwa wajen wannan malami don koyon mai haƙuri. Eh, haƙuri ya fi komi daɗi, haƙuri ya fi komi wahala. Babu abin da ya kai haƙuri daɗi, babu abin da ya kai shi wahala. Duk wani aiki da za ka yi bai kai wahala haƙuri ba. Eh, ji za ka kamar za ka iya. To kaji makaranta wannan, yanzu a fara karatun nan, mutum ya yi haƙuri a sauke littafi da shi, a sake ɗora wani ya yi haƙuri a sauke da shi, sai wanda Allah ya zaɓa. Ana farawa wani zai ga ya zama malam, eh, sai ya zara jikinsa. Sai wanda Allah ya zaɓa shine zai iya daurewa a kai ƙarshe. Faƙila lahu, nan ne aka tambayi al'ahnaf ko aka ce wa mallazi balaga min hilmihi, shi ko wannan malami ina haƙurinsa ya kai da har kuka niƙi gari don ku koyo haƙurin? Yaya yawan haƙurinsa yake? Ɗan ɓantalo mana wani gefe daga cikin haƙurinsa. Eh, faƙala, sai ya ce jituhu marratan fara'aituhu qa'idan bi fina'i baitihi. Wata rana na zo wajen malam wa? Malam Qais ibn Asim al-Minqari ko malamin haƙuri. Wata rana na zo inda yake sai na same shi ka'idan bi fina'i baitihi, yana zaune, eh, yana tsugune ko kace zaune gefen gidansa, yani farfajiya ko kace sararin gidansa, muhtabiyan bi hama'ili saifihi, ya ainihin jingina da mariƙar takobin shi, ya yi ainihin harɗe, ya harɗe kafafuwansa ya jingina, irin da ya zaman dattijai, yadda in dattijo ya dawo gida da yamma yaya za a yi shimfiɗa ya zo ya ɗan jingina ya harɗe ko? Na same shi harɗe, yuhaddithu qaumahu, ga mutane gabansa yana magana da su. Fa sallamtu wa jalastu, ina shigowa ne sallama na zauna. Mu fa inda za ku yi mana zama ko ya zama, eh, ladabin zama ba mu da shi. Kuma abin da dole ka ba mu uzuri dan ba laifin mu ba ne. Haka muka gani, mutum na iya zuwa dubi daidai ƙofa inda ake shigowa karatu ya zauna, a waye gari ba a iya shiga ciki, kuma ga fili can. Malam, wato in ka tashi gyara ba to ta ina zaka mu, in kana so ka gyara mu, ta ina zaka gyara mu? Eh, kar ka manta, kamar mutum ne baya son allura, ka ce sai kamar allura, kaga ko za a yi ɗauke ba daɗi. Eh, ba mu son gyaran ne, ba mu so sam. Ya ce ina zuwa na yi sallama, na samu inda ya dace na zauna. Wa ma huwa illa qalilun hatta sami'na dajjatan fa nazarna. Ba a daɗe ba sai muka ji rugugi, sai muka ji hayaniya, muka ji amo, ana ta ihu, kaya haya kaya kaya, daga ina? Ana ganewa? Muna zaune muna tattaunawa a wannan majalisi, kawai sai ga hayaniya. Fa'iza bihi kada utiya lahu bi shabbin maktufin. Muna dubawa sai gashi an zo wa malam da wani matashi a ɗaure, wa akhara maqatulin, ɗaya kuma a kashe, jina jina, jini na tsilala. Eh, wakila lahu, aka ce wa malam, hadha ibnu akhika qad qatala ibnaka fulana. Wannan ɗan ɗan uwanka ne ya kashe ɗanka na cikinka. Kun gane magana? Wannan na ɗaure ɗan ɗan uwanka ne wani ya kashe ɗanka wani. Eh, gashi ƙaurayen gari ko ka ce 'yan gari sun kamo shi, gashi ɗaure. Kai, ina ganin wannan irin tashin hankali, a zo mutum gawa, jini na tsilala, an kashe. Subhanallah. Fa wallahi ma halla hubwatahu wala qata kalamahu. Yace wallahi da ɗai bai warware harɗansa ba, kuma bai yanke maganarsa ba. Yadda kafarsa take a harɗe, yadda yake magana bai canja ba, ba abin da ya canja. Kai ka ce ba mutuwa aka ba, eh, ka ce ba ɗansa aka kashe ba, matashi, ɗansa matashi aka kashe.
Amma bai canja harɗansa ba, sannan kuma bai ce ƙala ba. Eh, bai ce ba. Sun maltafata ila ibn akhin, ko haka ne ko? Ila ibn akhihi. Sai da aka daɗe ya kai inda yake so ya kai, magana ta kai aya ko? To yanzu ne zai yi magana. Eh? Ka dai san a taron nan namu, musamman yanzu lokacin fitina handset, ɗan abu ya shigo ɗil cewa ne matarka na asibiti, ba a kai ga mutuwa ba, matarka na asibiti za a haihu ko kaza, sai mutum ya aje littafi a wurin ƙarshe, ko ma wajen aje littafi zai kashe ya tashi. Ya bar karatun kenan. To bare a ce an mutu, ce mutuwa fa, mutuwa fa tana da girma. To ɗansa aka kawo, kasan mutuwar da ba jini ta fi sauƙi akan mai jini. Ce ga jini na tsilala, ɗansa na cikinsa, ɗan ɗan uwansa ya kashe ɗansa. Aka aje gawa gefe, ga kuma yaro a ɗaure, kuma ya ci gaba da magana. Sai da ya kai aya, ya kai inda yake so, sannan ya tsaya, sai ya juyo akan wanda ya kisa, ya ce yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, qatalta ibna ammika, ka kashe ɗan baffanka da hannunka, faqata'ta rahimaka biyadika, yanzu ka yanke zumuncinka da hannunka, domin ɗan uwanka ne ka kashe. Eh? Ka kashe ɗan uwanka da hannunka, ka yanke zumuncinka da hannunka. Wa ramaita nafsaka bisahmika, ka harbi kanka da mashinka. Eh? Mashinka da ka harba kanka ka samu, ba wani ba. Domin wannan shine mai kare ka daga sharri, mai kare ka daga hadari. Yau ka kau da shi, kawa kanka tsirara. Ko ba shine ba? Shi shine aikin da kai. Sun maƙala libinin lahu akara, ya sake duba wani ɗana shi a gefe, shi kuma wanda ba shi aka kashe ba. Sun maƙala ko ya ce ƙum ya bunayya fa hulla kitafa ibn akhika, kai kuma tashi je ka kwance shi. Kada ya zama ni kaɗai nake karatun na fa. Eh? Yanzu yana da wani ɗan daban, ya ce tashi ka kwance ɗan ɗan uwanka wanda ya kisa, a kwance shi. Ba fa cewa ya karama ba, kuna ganewa? Karama ɗan uwanka, a'a, ce je ka kwance ɗan uwanka, kwance shi. Eh, wa wari akaka, umarni na biyu ko? Sannan ka je ka yi jagoranci a binne ɗan uwanka, wajen binnewa ma ba zai je ba. Kai jagoranci a binne ɗan uwanka da aka kashe. Thumma suq ila ummika mi'ata naqatin diyata ibniha. In ka dawo ka je cikin garke ka duba raƙuma guda 100, ka je ka kai wa mahaifiyar shi, shi wanda aka kashe. Fa innaha gariba, ita baƙuwa ce, ba 'yarmu ba ce, nesa na auro ta, a kashe mata ɗa ba mu komi ba, gara ko diya mu bata. Na zama ku gane maganar nan. Ya? Raƙuma 100n ma da za a biya diya shi zai biya. Ɗan shi aka kashe na cikinsa. Raƙumi 100, kai musu kuɗi ko da 300,000 uku guda 100, nawa kenan? 300,000 uku so ɗauri. Ni na san sai an je handset. Miliyan 30. Raƙumi ba wasa bane jama'a. Eh, sa ma na kai 500,000 fa, 350, 400. Eh, sa Allahu akbar. To ai kai ko wannan fitina, Allah ya sauƙaƙa mana. Ya ce a ƙirga wannan mutanen, malam, ba matalauta ba ne. Eh, mu yanzu wanda ke da raƙumi 10 ai a nuna shi. Mu cikin mu nan mai raƙumi 10 a nuna shi, dan yana da dukiya. Ko 500,000 ka bar su, ai ka ga yanan shakwana. Eh, ce wannan ya kai inda ake kaiwa. Ya ce a tsinto raƙuma 100 a tattara a kai wa uwar, a bata haƙuri, tunda an kwaɗe mata da. Fa innaha gariba, Baƙuwa ce, nesa aka auro ta, ba 'yan nan ba ce, inda ma 'yar gida ce a iya kashe magana. Kaga dai maganan wanda zai iya haka yanzu a cikinmu. Eh, wannan karatu ne kawai a takarda, amma mu a yanzu, eh, yaya matsalar an warware ta, kuma jana'izan ma bai je ba. Yanzu a je a gaya wa surukanka matarka ta mutu baka je jana'iza ba, eh, wallahi ƙarshe sai an kafurta ka. Shi ko jana'izar bai je ba saboda kafirci. To kaji a ce sirikai su ji baka je jana'iza ba, alhali wannan majalisin da ake karatu ya fi jana'izar. Eh, ƙwarai kuwa, in dai wasu na iya ɗaukewa, wasu su zauna su karatu. Eh, a nan garin gaskiya haka na gani, kuma yadda kuka gana haka za ku yi. A nan garin makaranta ake rufewa a tafi jana'iza saboda ɓatar basira. A nan garin da haka ake. Eh, amma dai mu gaskiya can ina yanzu haka za a zo da mutum gashi nan za a mai sallah, sai dai mu fita gaba ɗaya a mai sallah, rabi su tafi janaza, rabi zauna karatu, saboda karatun nan ya fi janazar nan nesa ba kusa ba ma haɗi. Ana magana sanin Allah, kana magana janaza, wanda idza qama bihi ba sakata anil baqi. Wannan shi ko fardu ayin ne, karatu fardu ayin. Gaba ɗaya tsintsiya ce abin nan. Ƙarshe ka iya zuwa islamiyya a ce wani yaro ya rasu ɗalibi, malamai sun rufe islamiyya sun tafi jana'iza. Kawai inda zuwa suna buƙata kai su makaranta. Matattu sun kashe addini don tafiya janaza. To me za ku yi kun je? Za ku shiga kabarin ne ku taya shi? Mutum ɗaya bai isa ya je ba, amma ku tsantsame gaba ɗaya a rufe islamiyya, Allahu akbar, yau an mutu, a rufe makaranta, Allahu akbar. Wato mutane suna yin addini daidai fahimtar su, daidai fahimtar su. To dai wannan haƙurin ba shi da ya je makarantar ba, mu ma mun ƙaru. Duk da dai ƙila ko ba za mu iya ba, mu dai sa shi a cikin angaren mu mu ajiye, wala Allah nan gaba mu iya. Allah ka ba mu haƙuri. Shi aje a ba su raƙumi 100. Walaqad utiha lil Ahnaf ibn Qais an yatatalmaza ala aidi jillati sahabatil kiram. To dai wannan bawan Allah al-Ahnaf, Allah ya taimake shi ya samu daman yin karatu a hannun manyan sahabbai. Wa fi qimmatihim al-Faruq ridwanullahi alaihi. Na koli kolin wanda ya karatu gare shi shine Umar. Fa shahida majalisahu, ya halarci majalisin Umar na karantarwa. Umar, eh, kasan wani zai ce ai maganan Umar ce ba magana Annabi ba ce. A ce Umar ya ce ai maganan Umar ce ba magana Annabi ba ce. Kaga da kiki bai san Umar ba. Eh, shugaban daƙiƙen unguwa shine wanda bai san Umar ba. Ce ai maganan Umar ce. Kai ka ce Umar ɗin wani ordinary mutum ne. To shi ya samu zuwa makarantar Umar. Wa sami'a mawa'izahu, ya ji wa'azinsa, wa wa'a aqdiyatahu wa ahkama, ya haddace yadda yake alƙalanci da hukunci. Fakana min alma'i talamidi, sai ga Ahnaf ya zama cikin ɗalibai masu haskawa, fitattun ɗalibai, allazina anjabathumul madrasatul umariya, wanda makarantar Umar ta fito da su. Ba takarda, ba abin da aka ba su, amma da ka taɓa mutum ka san ya zo na makaranta. Yanzu ko sai zungureriyar takarda da laƙabi, a rubuta sunan mutum, a rubuta wasu laƙubba, ƙarshe ita shi ka gashe ba da nauyi, laƙubban ne kawai. An gane ai. Yana cikin waɗanda makarantar Umariya ta fitar da su. Wa a'maqihim ta'athuran bi mu'allimiha al-Abqari al-Fadhi, kai yana daga cikin waɗanda suka fi zurfin tasirantuwa da malamin wannan makaranta, al-Abqari, ƙwararren malami shine wa Umar ɗan Khattabi, al-Fadhi, wanda irinsa daban ne tun zamanin Annabi. Walaƙad ƙila lahu zata marra, wata rana an ce ma Ahnafu, bima utita ma utita min alwaqari wal hikma, waya aka yi ka samu abin da ka samu na natsuwa da hikima? Kai ka tara hikima da natsuwa.
Allah shi gafarta malam, menene sirrin wannan ilimi naka? Faƙala, ya ce bi kalimatin sami'tuhunna min Umar ibn al-Khattabi haythu qala. Wasu kalmomi da na ji daga malamina Umar ɗan Khattabi, ga abin da yake cewa: man mazaha istukhiffa bihi. Wanda ya zama ɗan ba'a, babban aikinsa shine ba'a, to dole sai an rena shi. Ya san ba'a ko yan ce wasa? Idan mutum ya yawaita ba'a, to za a rena shi. Wa man akthara min shay'in urifa bi. Idan mutum ya yawaita wani abu, za a san shi da shi. Idan mutum mai yawan complain ne, mai yawan tasammuri ko abin nan koke, sai a ce kai wani ai yanzu za ka ji ai koke, sai a san shi da wannan halin. Wa man kasura kalamuhu kasura saqatuhu. Wanda maganarsa ta yawa, to kurakuransa yawa suke yi, kaka sunan barkatai. Wa man kasura saqtuhu qalla haya'uhu. Wanda kurakuransa suka yawaita, sai kunya ta fita daga idonsa, yana kallon mutane kifi kifi, ba kunya. Wa man qalla haya'uhu qalla wara'u. Wanda kunyarsa ta karanci, to za ka same shi da ƙarancin tsantseni, ko ina ma yana iya fadawa. Wa man qalla wara'uhu mata qalbu. Wanda tsantseninsa ko yayi karanci, zuciyarsa mutuwa take, i zama ɗan duniya tibiran. Wannan karatu sai dai ka ja mai layi. Eh, Ahnaf ibn Qais qaumahu. Haƙiƙa Ahnaf dan Qais ya jagoranci jama'arsa, ala ragmi min annahu lam yakun min a'lahum hasaban, tare da cewa ba shi ya fi su girman gida ba. Ai kaga galiban 'yan manyan gida suke jagoranci ko wanda ya fito babban gida. To shi ba babban gidan ya fito ba. Wala ajallihim umman wa aban, bai fi su girman uwa ko girman uba ba. A'a, shi yana daga cikin na yaran da ku middle class, eh, dan tsaka tsakiya haka yake. Walakin sa'alahu sa'iluna an sirri zalika. Haka ko na ƙetare ha? Eh, walakam sa'alahu sa'iluna an sirri zalika. Jazakallahu khair. Da yawa masu tambaya sun taimaka mana, sun tambaye shi, menene sirrin da yasa ka zama babba a garinku, ka zama babba a kabilarka? Faƙala lahu ahaduhum, ɗaya daga ciki ya ce, man alladhi yusawwiduhu qaumuhu ya Aba Bahar? Haka ne ko? Shin wani abu yake sa mutum ya zama shugaba a ƙabilarsa? Ya ku masu neman girma, ga sirri. Eh, ko ba haka ba? Ya ku masu neman ɗaukaka, masu neman girma, to ga dai sirri. Faƙala, ya ce, man kana fihi arba'u khisalin sada qaumahu ghaira mudafi. Duk wanda ya kasance yana da ɗabi'a huɗu, zai zama shugaba cikin jama'arsa ba tare da akwai mai ja da shi ba. Eh, wannan da za a iya da na tsallake wannan, tunda ba tsallake karatu mu ji. Eh, ai neman girman ya zama mana mugun ciwo. Faƙila lahu wa ma hadhihi al-khisal? Faqala, ya ce, man kana lahu dinun yahjizuhu. Duk wanda yake da addini, wanda addinin yana taka masa burki, addinin yana dakatar da shi, duk abin da yake so zai yi, in ya tuna da addininsa sai ya dakata. Ana ganewa? Ya hajizuhu. Wa hasabun yasunuhu. Duk wanda yake da hasaba, gidansu, dalilin gidansu yana sa ya dakata, baya aikata wani abu, kada ya liƙa wa gidan aibu. Wa aqalun yurshiduhu, yana da hankalin da yake nuna masa daidai. Wa haya'un yamna'uhu, ga kuma kunya da take ba shi kariya. Yanzu abu nawa ake so ka hada? Addini, eh, kula da gidan da ka fito, aiki da hankali, da kuma mai kunya. To duk wanda ya tsaya ma wa'annan abubuwa huɗu, to sai ka ji ana nuna shi cewa babba ne. Wal ahnafu ba'da zalika Ahadu hulama il arabi alladhi duriba bihilmi ko himul masal. Haka ne? Al'ahnafu bayan duk wancan abubuwa da ya gabata, ɗaya ne daga cikin masu haƙurin Larabawa. Idan aka ce a tsinto Larabawa masu haƙuri a wannan cikin takarda, sai kaga sunan Ahnafu bin Qais. Masu haƙuri, Allah ya mai haƙuri. Kai ko ai ya shiga mai makaranta haƙuri. Eh, mu kaga yanzu mun gane inda muka faɗi. Eh, mun gane inda muka faɗi, kuma Allah ya taimake mu tunda ba mu kai ga mutuwa ba, mun gano inda muka faɗi. Dama amfanin karatu kenan, ka gano cewa ashe dan da nake ta yi, ashe ba kan daidai ma nake ba. Eh, kuma duk wanda zai kawo maka wani abu, ni na faɗin wannan kullum, duk wani wanda zai kawo maka iya addini a yau, ya gama 'yan tsalle-tsallensa dai ka kalle shi. In dai addini ake nema, in ka cire manzan Allah, ka cire sahabbai, sai waɗannan. Ana ganewa? Kai yanzu baka da wani imanin da ka kai waɗannan, baka da wani tsantsenin da ka kai waɗannan, sai dai ka yi ɗan abin da za ka yi kawai naka, kai ma ka yi 'yan tsalle-tsallen ka ba da wuri. Ka ɗauko kai ka nuna kai mai addini ne, a saki waɗannan a kama ka. Kai kuma daga ina ka bullo? Eh, daga ina ka zo? Wa kad balaga min hilmihi anna Amr ibn al-Ahtami, kai haƙurin Ahnafu ya kai, an samu wani bawan Allah da ake ce mishi Amru ibn al-Ahtam ibn al-Ahtami, aghara rajulan bi sabbihi sabban muqdhi'an. Ya zuga wani mutum, ko ka ce ya aiko wani mutum ya zo ya zagi Ahnaf, tunda ba ana mai take mai haƙuri mai haƙuri ba, ce je ka zage shi sabban muqdhi'an, zagi mai munin gaske, yuthirul hafa'ifa, zagin da yake tada hankali. Ya ce ka je ka mai zagin da dole sai ya kula ka. Ai an gane ai zagin wulakanci. Wani zagin kai ka san an yi shi ne don wulaƙanta mutum. Eh, amma bai cancanci haka ba. Eh, lakin al-Ahnafa zalla samitan mutrikan, yana nan yana zagi. Eh, yana nan yana zagi, shi kuma ya yi shiru. Zalla mutrikan, ya yi kasake yana kallonsa. Ka ci kaza kazanka, ka ci kaza kazanka, yana surfa masa zagi, shi ko ya yi kasake yana kallonsa. Kaga yanzu a ce ai jahili ne ma, ko ba ka kita ba, ai wawa ne. Ce gaskiya ne, jahilin ne. Da an ce maka ce gaskiya ne, dama ban san komai ba. Ce ai wane ba mutumin kirki ba ne. Wani sahabi muka karanta baya, kai tabi'i ne, aka ce ba mutumin kirki ba ne ko? Ya ce gaskiya ne ya kai dan uwana, domin abinda ka sani na aibu na baka san komai ba, kaɗan ma ka sani. In ma kana son saura in fito maka da shi ka ƙara, in dai aibu kake nema. Nan muka karanta da ku, ni ma tabi'in ya ƙwace mu. Idan haka ya ce kai aibun da nake da shi ni ya wuce wanda kai kake kirgawa, ai na wuce haka. In dai alalacewa kake magana da laifi, na wuce inda kai kake tsammani. Ana ganewa? Kaga wannan ba ƙaramin karatu ba ne. Yanzu a zage mutum, a ce mai jahili, a ce mai wawa, a ce mai sakarai, ce danni ne, tabbas wawa ne, tunda har yanzu ban san abin da ya dace zai ƙetare da ni gobe kiyama ba, ai ko ina da wauta. Eh, shikenan. Hai mala, akwai bayan Allah. Yana nan shiru. Falamma ra'a rajulu annahu la yujibuhu. Eh, da mutumin nan ya ga an yi banza da shi, ai kaga ko ya je makaranta kuma ta mai amfani ko? Wannan shine irin makarantar da ake so mu je, ba makarantar takarda ba, makarantar aiki. Eh, ya yi karatun kuma yau ga karatun yana nunawa lallai bai je wannan makaranta haƙuri haka nan ba. Mutumin nan da ya gaba a kula shi ba, wala ya abaha lahu, bai ma damu da shi ba, akhadha ibhamahu fi famihi, ya ɗauki yatsansa ya saka cikin bakinsa yana cizo, waje ala ya udduhu, yana cizon yatsansa, wa ya kulu, yana cewa wa sau'atahu, shi ya girman bakin ciki na, wallahi ma mana'ahu min jawabi illa hawani ko illa hawani alaihi, ba abin da ya hana shi ya amsa ni face sai wulaƙanta ta a gaban shi. Ya ga cewa ni wulakantacce ne, ban isa ba ma ya kula ni.
An gane magana? Shi da kansa ya faɗa ka, ya ciji kansa, ya hora kansa, shi kenan an gama. Ba abin da ya hana shi ya kula ni sai abin da ya gano cewa matsayinsa ya irinsa ya wuce kula ni. Haka nan ba wani karatu ne. Idan ma mutum riƙe shi ko matar shi ma ba za su faɗa ba, dan ba girman ku ɗaya da matarka ba. Amma da kun fara faɗa, to yanzu kun dawo ɗaya, ka rikito ko ba haka ba? Ya kamata kai babba ne ka tsaya a sama. Eh, kamar a samu wani ɗan zomo ko wani ɗan ɓera ya zo yana tsokanar zaki, kaga dai haka ɗaya da ɗan kallo kai shi gaba ina hanci, dan ba abokin faɗan shi ba ne. Kai babba ne kana sama, amma mutum ya rikito, ana riƙe shi, ana riƙe mace, sai ka subhanallahi, abubuwa sun ɓaci. To mu je. Wattafaqa an kana al-ahnaf yamshi fi hawashi al-basra. Wai lokaci ya tafi kuma yanzu ma karatun ke fitowa. Wata rana an yi dace, Ahnaf yana tafiya a gefen garin Basara, khaliyan bi nafsihi, shi kadai, shi kadai yake yawo, ba ɗan rakiya. Yanzu ka ga mutum zai fita i cika mutane, ana yawo ana raka shi, ana ganewa? Da ka taso za ka wani wuri aka biyo kari, wannan yana kawo littafi, wannan yana kawo takalmi, halakar da kai za su, girman kai za su sama. Littafin ma kaya ne da sai ka karɓe shi, koko ni na fi ƙarfin riƙe littafi? Eh, saboda Allah fa. Amma mutane sai a karɓa littafi, wai tsari ne ma haka. Kana tafiya wannan yana binka. Wannan girman kai kawai zai sama ya halaka kai ya halaka. Kowa ya tafiya da kafarsa, waye kai waye ni? Fama da yake an maida abin wani nau'i na addini, ko da ke an ce kariya ake ba malamai. Malam, dan kana da 'yan sanda guda biyu ko 'yan sanda guda biyar, wallahi ina gama 'yan ta'addan nan da suka tashi kashe karen nan za su kashe ka. Eh, saboda da gaske suke yi. Motocin da za a zo da su wurin kisan, sai ka san wannan kisa ce da aka shirya mawa. Manyan motoci da manyan bindigu da shiri, wanda ake so ya mutu, radda ake so ya mutu sai ya mutu. Dan wani dan sanda kwara biyu, malam, da zaka bashi ma je yi ta ibada, kai ma ka dogara ga Allah. Ka ji dai girma irin na Ahnaf. Kar ku manta, a farko mun karanta sarkin musulmi Mu'awiya ya san da zamansa, kuma ya gaigaya masa magana, ya ce wa ‘yar uwarsa, wannan shine wanda idan ransa ya ɓaci mutum 1000 za su shiga masa faɗa, ba su ma san dalilin da ya sa suka shiga faɗan ba. Ashe kaga yana da baya, ko ba haka ba? To amma sai gashi yana yawo shi kadai, kai baka ma kai shi ba, duk ka cika gari, kai ga babba. Subhanallah, shi yasa duk mai hankali da ya ganka ya san ƙarami ne kai, tunda baka ma fahimci addinin ba tukun. Yana yawo shi kadai, fa ta'arrada lahu rajulun. An daɗe ana rashin mutunci, ai ko sai wani mutum ya tare shi, ja'ala yashtumuhu, ya ci gaba da surfa mai zagi, wa yu'ibuhu, yana aibata shi, wa yusmi'uhu qawarisal kalami, yana jiyar da shi munanan maganganu masu zafi, dan kaza kaza, dan kaza kaza. Wa huwa sakitun madin fi tariqihi, yayi shiru kuma bai daina tafiya ba, yana tafiya yana tare shi, yana gaya mar magana, yana zagin sa, shi ko bai tsaya ma ya saurare shi ba. Kai malam, babba babba ne, bai tsaya ba. Falan maktaraba minan nasi, lokacin da suka kusa da gari, sun yi kusa da mutane, iltafata ila rajuli, sai ya juya ya kalli wannan mutum. Wa qala, ya ce, yabna akhi, ka ji magana da ya gaya, ya kai dan dan uwana, in kana qad baqiya min kalamika fadlatun faqul han an faqul han faqul hal an. Idan cikin zage-zagen da za ka yi akwai saura baka kare ba, to dan karasa, dan za mu shiga cikin mutane. Ana ganewa? Idan da sauran ashariya, idan da sauran zagi da aibatawa, kai duk abin da ka zo da shi zube shi kafin mu shiga cikin gari, zube min. Fa inna qaumi idza sami'u ma taqulu asabaka minhum adha. Idan mabiyana, mutane na suka ji abin da kake faɗi, za su ji ma rauni, za su cutar da kai. To bana so haka ya same ka, da haka ga mazage ni kafin mu shiga gari, dan karasa. Eh eh to wa kana al-ahnafu fawqa zalika kullihi abadan, banda wannan hali gashi da ibada, sawaman Qawwaman zahidan bima fi aidin nasi, yana nan yana taka tsantsan da abin hannun mutane, yana nan wajen tsayuwa dare da rana. Wa kana idza janna alaihi lailu asraja misbaha, idan dare yayi masa sai ya kunna fitila. Wa wada'ahu qariban minhu, ya aje wannan a ci balbal kusa da shi. Wa kafa fi mihrabihi yusalli, nan zai kafa kafafuwansa a shimfidarsa yana sallah. Wa huwa yatamalmalu tamalmula sakim, yana jujjuyawa irin jujjuyawa mara lafiya. Yadda ka san rashin lafiya yana damun mara lafiya, yana yan miƙe-miƙe, haka za ka ga yana miƙe-miƙe saboda yadda ayoyin Ƙur'ani ke dukansa. Yana jin ayoyin Alƙur'ani suna taɓa shi, kai da ka gan shi ka san akwai abin da ke damun shi. Idan kana gefe sai ka ce ba shi lafiya, lafiyar salau, duka ne kawai na magana Allah. Eh, waya baki buka asakili, haka ne ko? Waya baki buka asakili, yana kuka irin na wanda ya rasa ɗansa ɗayan ɗaya, wanda ke da ɗa guda ɗaya ya zo ya rasa shi, yaya kukansa yake? To haka za ka ga yana kuka, sai ka ce mutuwa aka yi mashi. Tsoron Allah ne kawai. Ishfaqan min azabillah, saboda tsoron azabar Allah, wa khashyatan min ghadabihi, da kuma tsoron fushin Allah. Wai wa'annan bayan Allah suna tsoron azabar Allah. Mu kuma fa, kai ka san kawai kamar jira muke mu mutu mu shiga aljanna, kai tsaye muke. Abin wani yana faɗi, wato in muka shiga aljanna, yana fira da abokin shi, yadda ka san wanda ya gina gida a wata kwana zai je shiga. Idan muka shiga aljanna, wato kaza kaza. Eh, sai da ba gwargwadon yanayin rashin sanin mutum, gwargwadon wautarsa. Eh, Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara. Wa kana kullama stash'ara dhanban min dhunubihi, duk lokacin da Ahnafu ya tuno da wani zunubinsa, aw laha lahu aibun min uyubihi, ko wani aibu nashi ya bayyana gare shi, qarraba isba'ahu min al-misbahi, sai ya kusantar da yatsansa daidai jikin wannan wuta na fitila. Wa qala, sai ya ce: "Hassi ya Ahnaf, ɗanɗani wannan wuta ya kai Ahnaf. Eh, ɗanɗani wuta. Ma hamalaka ala an fa'alta kaza yawma kaza?" In ya ɗora hannunsa daidai kan wuta, sai ya ce, yana tambayi kanshi, me yasa kai kaza rana kaza? Yana wa kansa faɗa. Da ya ji zafi sai ya cire hannunsa da wuri, sai ya ce: "Wai haka ya Ahnaf, kai canka, idza kunta la tutiqu al-yawma lahab al-misbahi, idan yau balbalin wuta na irin wannan fitila ya maka yawa, wala tasbiru ala jarrihi, ala harrihi, ba ka iya haƙuri akan zafinsa, fa kaifa tutiqu gadan lahaba jahannama? To idan ka saba wa Allah ya tsoma ka a jahannama, gobe ya za a yi? Wuta a ci balbal ba ka iya sa hannunka ya daɗe. Yanzu kamar ka ce kandir, a ɗan ɗiga mutum kandir, ai kaga sai mutum ya yi tsalle, sai dai daga baya ya dawo ɗan natsu, amma fa sai ya ji cewa an ɗiga masa wani abu. Wa tasbiru ala azahu, ya za ka iya haƙuri akan wutan jahannama? Yana wa kansa faɗa. Allahumma in tagfir li fa anta ahlul lidhalika, ya Allah, in ka yafe mini dama kai mai gafaran ne. Wa in tu'adhibuni, idan ka mun azaba, fa ana ahlul lidhalika, na cancanci azaba. Kai jama'a, wato waɗannan bayan Allah sun fahimci Allah, sun san waye Allah. Eh, muku abin kai ka ce wata kalmar dan dai ba ta wato faɗuwa, yadda ka san ma ana ganin kamar Allah ɗin wani abun wasa ne, haka ake gani. Radiyallahu anil Ahnaf ibn Qais wa ardahu, faqad kana ra'iatan min rawa'i zamani, yana daga cikin kyawawan abun kallo, abun koyi a zamani. Wa darban faridan minan nasi, wani irin bugu ne, samfari ne na musamman, ainihin wato samfari ne daga cikin samfarin cikin mutane. To na gade nan da ya kamata mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.